Adam A. Zango, na ji an ce akwai abubuwan da baka tsoro ko? To lissafa mun su in ji su. A yau ba comedy zan ba. Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A kamar yadda kuka sani, ni ne naku Abba Sani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu bayan sallah lafiya, kuma mun yi sallah lafiya, mun gama hidindimin sallah da bukukuwan sallah lafiya. To Allah Ubangiji ya maimaita mana tabbatin baɗin baɗin baraɗaɗa. Radiyon baku haka. A da Allah masoya, wata 'yar magana ce nake so mu yi da ku, ko in ce wata 'yar shawara nake nema a wajen ku, tunda ku ne ni, ku ne ni, ba zan kuma ce ni ne ku ba, a'a. Ku ne ni, idan babu ku babu ni. Yawwa, ina matuƙar alfahari da ku masoya. Allah Ubangiji ya ta ƙaro ku, Allah ya ta ninko ku, kuma Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi. Yadda kuke nuna mana supporter a zahiri ba a baɗini ba, to Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Hakika ina jin daɗi. Babu ma abin da ya fi faranta min rai kamar yadda zaka ga idan na yi sabon bidiyo mutane za su yi ta min liking da comment, musamman a YouTube fa. Za ga mutane suna yi min liking da comment, sannan kuma suna min sharing, sannan kuma suna min kai, akwai inda ma dole ma sai na kama sunansu, irin su Adams Ɗorayi da su Oga Arewa Blog da irin su, kai suna nan da yawa, da su irin su Salfi, wa'annan mutanen da dai ragowar mutane da yawa. Ni wannan ban ma san me zan ce musu ba, tsabagen jin daɗin abin da suke yi. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku duka na alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara muku ɗaukaka. Gabaki ɗaya masoyana, ina matuƙar alfahari da ku, kuma ku ne ni, ina ƙara faɗa. Sannan kuma yau na zo ne in ɗan nemi wata shawarar ku. A mun ɗan tafi hutun comedy dai cikin azumi, na saki wasu comedy, ina ji ƙwaya biyu ne. Eh, na saki ina ji ƙwaya biyu, irin normal comedy wanda ake fita waje na garin nan wanda ne abin nan nan. Na saki wani na ranar idin nan, sannan kuma ina ji uku ma na saki. To tambayar da nake so na yi muku, in je ga batun kai tsaye. Akwai comedy na da nake yi kala biyu. Wani akwai wanda za ku ga ina yin comedy interview, wanda alhamdulillah kusan comedy interview ma ina ɗaya daga cikin mutanen da suka kirkiro shi a arewa. Alhamdulillah, ina jin daɗin wannan abun, kuma abin yana faranta min rai idan na duba na ga yadda mutanen arewa suka ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, sannan wasu ma suka ɗauka suna yi. Ko muna ɗaya daga cikin waɗanda muka ƙirƙiro wannan comedy interview ko muka ƙara masa, kawai sai dai mu ce alhamdulillah dai. To akwai comedy interview da nake yi wanda already kun san shi, kamar alal misali ku ga wannan.
Ai, na dawo wajenka.
Ya dai, kukan me kake yi?
A, kuka kuma. Allah ka rena ma. Kai, yau baka ma yi min kama da kalar jarumai ba.
Me?
Ka dai yi min kama da kalar yaran boss, wayanda ake yi wa duka ɗaya su mutu.
To kun tuno shi ko? To wannan comedy interview, duk wanda ya sani ya san ina wannan comedy interview tun ba yanzu ba, tun wani lokaci mai tsayi da ya wuce. Na farko kenan. To tambayar da nake so na yi muku masoya, da wannan comedy interview da kuka san ni ina yi, da kuma comedy na irin wannan, ina so na tambaye ku, a cikin waɗannan comedy nawa ƙwaya biyu, wanne ne ya fi ƙayatar da kai, wanne ne ya fi burge ka? Saboda yanzu Allah ya kawo mu bayan sallah, kuma a bayan sallan nan insha Allah za ku ga abin mamaki, za ku ga zafafan ayyukan da za mu saki. Za mu saki comedy insha Allah na gani na bugawa a jarida. To amma ne ina so na sani wanne ne ya fi burge ku a cikin waɗannan comedy ƙwaya biyu?